Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ƙudurar Allah, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ina so kuma ki dinga sarrafa wannan shegen tsoron naki, don wata rana zai iya gayyato mana matsala cikin aikinmu. Ina so kuma ki iya bakinki a cikin gidan nan, don duk wanda kika gani ba abin yadda ba ne. Estate ɗin Alhaji Balarabe ya wuce tunanin mai tunani. Muna nan muna jira mu ga yadda ƙudurar Allah za ta tarwatsa mugayen zukata da bara gurbin iyalan Alhaji Balarabe. Dan na san namu ba komai ba ne, shi yasa bana tunanin yin nadama akan abin da nake aikatawa ko kuma na ce na aikata. A da har na fara karaya, na fara tunanin makomata. Sai Hajiyata ta nusar da ni tare da ɗora ni bisa hanya mai ɓullewa. Babu abin da zuciyar Bintu take sai wani irin bugu mai tsanani. Anty Nafisa idonta ya rufe, ko lura da yadda yanayin Bintun ya koma ba ta yi ba. Dan tana gama zantukanta ta juya ta fita da sauri ta bar kicin ɗin. Yayin da ta bar Bintu tamkar mutum-mutumi a daskare. Tuni ƙwaƙwalwarta ta tafi hutun wucin gadi. Ji ta yi an jijjiga ta da ƙarfi. Wata irin ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ta yi tare da fashewa da wani kiɗimammen kuka mai razanar da zuciyar mai imani. Dije ta zuba mata ido cike da mamakin me ya sa ta kuka kuma. Ko dai irin matsalar su ɗaya. Tabbas ta daɗe a laɓe tana jin Anty Nafisa, sai dai bata ji komai ba. Tunda bata daɗe da shigowa ba Nafisan ta fita. Tsoron irin kukan da Bintun take yi ya sa ya kama Dije. Tsoro biyu ne ya haɗe mata. Na farko kukan Bintu wanda har yi take yi kamar za ta shiɗe. Na biyu tsoron kar a zo a kama ta a ce ita ta yi wa Bintun wani abu. Wannan tunanin da ta yi ne ya sa ta yi saurin juyawa za ta bar kicin ɗin, amma kuma sai ji ta yi ta kasa. Wani irin tausayin yarinyar ne ya dinga kewayawa har cikin ɓargonta. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga zubo mata. Cikin sauri ta durƙusa inda Bintun ta sunkuya inda Bintun take, ta kama hannunta tare da miƙar da ita tsaye. A hankali ta dawo jikinta, ta shiga bubbuga bayanta tana shafa kanta tana bata baki. Cikin taushin murya ta ce, "Haba ɗiyata, komai yayi zafi fa maganinsa Allah, ki yi haƙuri ki daina kukan nan. Kowa kika gan shi yana da matsalarsa. Wannan kuka da kike yi, wannan kuka, ki daina kukan nan, kowa kika gan shi yana da matsalarsa. Wannan kukan da kike yi ai sai ya cutar da ke. Ki daina, ki miƙa dukkan al'amuranki ga Ubangijin Allah. Shi ne zai yi miki komai." Bintu da yanzun ta riga ta yi shiru, sai ajiyar zuciya da take fitarwa a jejjere. Sai da Dije ta tabbatar Bintu ta samu nutsuwa, kana ta janye ta daga jikinta ta ce, "Maza je ki ɗaki ki wanke fuskarki, kar Inno ta zo ta ganki a haka. Ba za ta ji daɗi ba." A hankali Bintun ta fara takawa sai da ta kusa barin kicin ɗin. Kana ta jiyo cikin muryarta da ta daddashe ta ce, "Mama, na gode, Allah ya biya ki dukkanin buƙatunki na alkhairi, ya kare ki daga sharrin maƙiya." Da sauri ta ƙarasa ta fita daga kicin ɗin saboda wani kukan da yake ƙoƙarin kuɓuce mata. Da ido Dije ta bi ta tana ta nanata faɗin amin a kan harshenta. Haƙiƙa idan ta ce ba ta ji daɗin addu'ar da Bintu ta yi mata ba, tabbas ta yi ƙarya. In ma fita ta yi, ita ma fita ta yi jikinta a sanyaye, zuciyarta kuma cike da tunani iri-iri. Tana shiga ɗakinta wanda kan gadon tare da kecewa da wani sabon kukan. Zuciyarta cike take da ƙunci wanda bata san ranar gushewarsa ba. Yau ta yi da ta sanin zuwa garin Abuja. Ashe dama wannan baƙin ahalin shi ne ahalina da Papi yake gaya min. Tabbas iya abubuwan da na gani kawai.
Sun isa tabbatar min da abin da Papi na yake gaya min. Yanzu wannan bawan Allah Alhaji Baba shine kakana? To wace ce kakata kuma? Wane ne mahaifina? Ya Allah, ka fitar da ni duhu, ka kawo min ɗauki. To ita Anty Nafisa wace ce? Kuma matar waye? Me Yaya Abdallah ya musu suke son cutar da shi? Shi ɗan waye ne? Wace ce mamansa? Ɗakin nan mallakin waye? Menene a cikinsa? Shin me da me ake shiryawa, da waye da waye masu shiryawar? Su waye suke neman halakar? Su waye suke ɗauke min mama? Suka ɗauke min mamana da Papina? Ya Allah, ka kawo min agaji. Yanzu a ina zan fara fuskantar wannan gagarumin yaƙin? Papi, abin ya wuce zatonka. Ba zan iya ba. Ban san ta ina zan fara ba. Sautin muryar dari Jeka. Papi, abin ya wuce zatonka, ba zan iya ba. Ban san ta ina zan fara ba. Sautin dariyarsa kawai kake ji, amma ba za ka taɓa gane waye ba saboda yadda ya juya bayansa. Waya ce kange a kunnensa, ya kuma gyara zaman wayar yayi. Gyara zaman wayar yayi a kunnensa, kana cikin wata murya mai ƙarfi da wani irin sauti ya ce, "Da kyau." Ya ce, "Da kyau ɗan kaka, aikinka yana yin kyau. Ina so ka ci gaba da ɗora min Ladidi a kan hanya. Ita kuma tana ɗora mana yarinyar a saiti yadda zan samu biyan buƙatata ba tare da ta san me nake shiryawa ba. Kar ka sake ka yi abin da za ta gane shirinmu a kanta." Gaba ɗaya ɓangaren na kaka ya ce, "Ranka ya daɗe, Hajiya Ladidi ba za ta taɓa gane da wa take aiki ba, saboda duk wata hanya na toshe ta. Abin da kawai na sani ta sani shine tana aiki da ɗaya daga cikin ahalin Alhaji Balarabe. Amma ba za ta taɓa gane da waye ba in dai ba gaya mata aka yi ba. Kuma ina da tabbacin babu yanda za a yi ta sani don mun toshe hanyar. Ka ga mun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, saboda mun haɗa kifayenmu a guri ɗaya. Ba ƙaramar nasara nake ganowa a tafiyar nan ba." Ogan nasa ya sheƙe da wata muguwar dariya kana ya ce, "Na ga fa kifayen nan suna da matuƙar wayo. Yaƙin suka fito da gaske, sai dai kuma ta yaro kyau take ba ta ƙarko, ba su san suna tunkarar masifa da kansu ba ne. Mutuwarsu suke kira. Dan da zarar mun ci moriyar ganga za mu yada koronta." Kit ya yanke wayar tare da cire layin ya taune cikin alfahari da kansa da yadda yake wasa da ƙwaƙwalwar mutane ya ce shi yaƙi ɗan zamba ne, idan baka iya shi ba zai kife da kai. A hankali ta tura ƙofar falon sai da ta tabbatar baya ciki, kana ta shiga kimtsa falon ta fara yi kamar yadda ta saba. Sai dai ta tabbatar da komai ya yi sai da ta tabbatar da komai ya yi daidai kana ta faɗa bedroom ɗinsa, sai da ta gama wanke toilet ta gyara ɗakin. Tana cikin sharewa ta ji wani zum zum a ƙugunta. Zabura ta yi tun sam ta manta da wata waya a jikinta, cikin sauri ta ciro wayar ta danna OK. A lokaci ɗaya tana ɗorawa a kunnenta. Muryar Hajiya Ladidi ta doki kunnenta. Cikin rawar murya ta ce, "Hajiya, ina kwana?" Ta can ɓangaren cikin yin ƙasa da murya Hajiya Ladidi ta ce, "Ke kina ina yanzu? Ina son zan yi magana da ke." Kamar za ta yi kuka Bintu ta ce, "Ina falon ya Abdallah ina gyarawa." Hajiya Ladidi ta saki wani uban tsaki tare da cewa, "Ka ji banza 'yar shishshigi. A yaushe ya zama yayan naki? In dai har za ki fara tunanin ya zama yayanki, ashe ba za ki saki jiki ki yi mana yadda muke so ba. To bari ki ji da kyau. Ina so ki sa a ranki wannan aikin da za ki yi shi ne rayuwarki. Gazawarki a ciki yana daidai da ɗaukewar Numfashinki. Don haka ki yi gaggawar fita daga inda kike, zan yi magana da ke. Tana gama faɗar haka, a daidai lokacin da Bintu take ƙoƙarin maida wayar ma'adanarta, shi kuma ya sako kai cikin ɗakin. A matuƙar firgice Bintu take kallonsa, ƙirjinta babu abin da yake sai wani irin bugu da ƙarfi, tamkar zai fito waje. Abdallah sam bai gane me Bintu take ciki ba, amma yanayin firgici da tsoro da ya gani akan fuskarta ya sa ya gane ba ta da gaskiya. Zuba mata ido yana so ya ƙara karantar yanayinta. A yayin da Bintu ta yi ƙasa da kanta tana ɗan jajjan zarazaran yatsun hannunta. Jikinta kuwa da za a ɓula ba za a samu jini ba saboda tsabar fargaba. Allah sarki Bintu, abinka da wanda bai saba aikata rashin gaskiya ba. Cikin maganar shi ta ɗaukar hankali ya ce da ita, "Ina breakfast ɗina?" Wata sassanyar ajiyar zuciya ta sauke, cikin 'yan sakanni ta dawo hayyacinta. Cikin shagwaɓaɓɓiyar muryarta ta ce, "Yanzun zan je in kawo." Cikin janye jikinsa daga bakin ƙofar yake cewa a ransa, me wannan yarinyar take shiryawa? Su waye ne suka turo ta? Ƙwafa ya yi, ko mene ne zan kama ki da hannuna. Ranar kuwa ya tabbata ba ta da mai ceto. Cikin hanzari ta gama shirya masa karin ta koma ɗaki tare da sa ƙofar key. Sauri ta ta zaro wayarta. Dannawa Hajiya kira ta yi, ko gama ringing ba ta yi ba ta ɗaga tare da cewa, "Uban me kika tsaya yi tun ɗazun?" Cikin sauri ta ce, "Hajiya, ai ya kusan kama ni ina waya, kuma kin ga idan na kawo kuma kin ga idan na kawo idan kin ga idan na taho ban gama masa aiki ba, dole Inno za ta zo nema na. Kin ga ai da ta ganni ina waya za ta tambaye ni da wa nake yi." Hajiya Ladidi ta katse ta da cewa, "Na fahimta. Bar dogon sharhin nan, ki buɗe kunnenki ki ji abin da zan gaya miki, Bintu." Ta ce, "To Hajiya, ina son sauraren ki. Ina sauraren ki." Hajiya Ladidi ta ce, "Kin san Dije 'yar aikin matar Mansur?" Ta ce, "Ban san ta ba." Hajiya ta ɗora da cewa, "Za ki san ta, kuma dole ki san ta, saboda so nake ki shiga jikinta ki gano min matar da take wa aiki a cikin estate ɗin Alhaji Balarabe. Shi ne aikinki na farko. Na biyu shi ne Abdallah. Lallai ina so na san abin da suke shiryawa shi da ubansa. Daga nan zan ɗora miki babban aiki. Zara, ki yi taka tsantsan da aikin nan. Duk ranar da kika yi sakaci wani ya gano ki, to shi kenan kin kaɗe. Don ina tabbatar miki ba za ki taɓa iya ambatar ko da harafin la ba, bare ƙarshen sunana. Don haka ki kula da aikinki, rayuwarki da kuma jaddada miki shi ne rayuwarki da ke rayuwar a hannunsu take." Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.